Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ina mika godiya ta ga duk al'ummar da suke bibiyan mu a wannan tasha ta Ansar Da'awatis Sunna. Muna godiya matuƙa sosai ga masu son ganin shirye-shiryen mu. Da zarar mun daura, ku danna mana subscribe, sannan ku danna kararrawa, shine zai ba ku damar muna ɗora shiri za ku gani. Sannan kuma ga masu son yin a musu hoto ko bidiyo, muna yi kamar wanda taro wanda ya shafi sauka ko kuma abu dai na taro dai na abin da ya shafi addinin musulunci, wannan duk muna yi. Sai ku tuntuɓi wannan lamba ga ta nan akan ga ta nan, sai ku domin neman ƙarin bayani sai ku kira.
بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. وبعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Bayaka, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya sake haɗa mu a wannan zama mai albarka na tafsirin mako-mako wanda muke gabatarwa a wannan rana ta Juma'a mai albarka. Muna 19 ga watan a darasi kai na tara, na 19 a cikin jerin gwanan tafsiri da muke. Yau 9 ga watan Jumadal Ula, hijira ta 1447, wanda ya daidai da 31 ga watan 10, miladiya ta 2025, a wannan masallaci namu mai albarka na gidan ƙasa a unguwar Zaki a jihar Kano a Najeriya. Idan ana tare da mu har yanzu dai muna cikin wannan sura mai albarka, Suratul Baqara. Satin da ya riga ya gabata mun tsaya akan aya ta 103. A yau insha Allahu za mu tashi daga kan aya ta 104. Ya ayyuhal ladzina amanu la taqulu ra'ina.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا لا تقولوا رأينا وقولوا انظرنا واسمعوا وللكافرين عذاب. يا أيها الذين آمنوا لا تقولوا رأينا وقولوا انظرنا واسمعوا وللكافرين عذاب مهين.
Na'am. Alim.
وللكافرين عذاب عليم. وقالت اليهود
Wajen kan ma yawaddu allazina kafaru bai ga wajen ba. Na'am.
ما يود الذين كفروا من أهل الكتاب ولا المشركين أن ينزل عليكم من خير من ربكم والله يختص برحمته من يشاء والله ذو الفضل العظيم.
ما ننسخ من آية أو ننسيها نأت بخير منها أو مثلها.
Aw nunsiha, ma nansakh min ayatin aw nunsiha.
ما ننسخ من آية أو ننسها نأت بخير منها أو مثلها. ألم تعلم أن الله على كل شيء قدير. ألم تعلم أن الله له ملك السماوات والأرض وما لكم من دون الله من ولي ولا نصير. أم تريدون أن تسألوا رسولكم كما سئل موسى من قبل ومن يتبدل الكفر بالإيمان فقد ضل سواء السبيل.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Allah subhanahu wataala ya ce, ya ayyuhal ladzina amanu, ya ku waɗanda kuka yi imani, la taqulu ra'ina, kada ku ce ra'ina. Wannan kalma ce mai harshen damo, shine ake ce masa a larabci tauriya. Kalma ce guda biyu, ma'ana kalma guda ɗaya tana nufin ma'ana biyu. To kada ku ce ra'ina, tana iya ɗaukar saurara mana, sannan tana iya ɗaukar wawan cikinmu. To shine Allah ya ce kar ku faɗi irin wannan kalma ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, domin kada a hararo irin waccan ma'anar. Musamman su kafirai da mushrikai wannan lokacin suna faɗa wannan kalma don cin mutuncin Annabi sallallahu alaihi wasallam. To sai aka ce ya ku mu'minai, kar ku faɗi wannan kalma, ku canja da irin manufar da su waɗancan mushrikai suke. Ko sai aka ce la taqulun ra'ina, kada ku ce ra'ina, ma'ana wawan cikin mu dakata. Shine wa qulun zurna, ku ce dakata mana ko saurara mana, wasu ma'u ka saurare mu. To wannan kalma ya kamata unzur kenan, wanda a larabci ita unzurna ma'ana ɗaya take ɗauka, ba ta iya ɗauka waccan ma'anar. Saboda janibin Annabi sallallahu alaihi wasallam da abin da zai kawo naƙasu ko abin da zai kawo wata ma'ana mummuna da mai kyau, to sai a nisanci wannan, a ɗauki mai kyau, kalma guda ɗaya wacce take a fili. Domin idan mutum ya faɗi wata kalma wacce take mummuna ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, to zai iya fita daga musulunci, kada'an zai fita daga cikin musulunci, zai radda dalilin wannan. To shi yasa aka ce ya ayyuhal ladzina amanu, duk da ba da manufar suke ba, su ba wannan manufar waccan mummunan ma'anar suke nufi ga Annabi ba sallallahu alaihi wasallam. La taqulu ra'ina, kada ku ce ra'ina, wa qulu durna, sai dai ku ce dakata mana, wasu ma'uka saurare mu, akan abin da in yana gaya musu wahayi, dan saurara, bari mu riƙe wannan, dan saurare mu. Walil kafirina azabun alim, azaba ko kuma kafirai suna da azaba mai raɗaɗi. Ma yawaddu allazina kafaru min ahlil kitabi, waɗanda suke daga cikin ma'abota littafi, su ne ma yawaddu allazina kafaru, waɗanda suka kafurce daga cikin ma'abota littafi ba sa so, walal mushrikina ko mushrikai. Kai gaba. An gane ko? Ma yawaddu allazina kafaru min ahlil kitabi, waɗanda suka kafurce daga cikin ma'abota littafi Yahudu da Nasara ba sa so, walal mushrikina, haka ma mushrikai, an yunazzala alaikum min khairin min rabbikum, da a saukan muku da alkhairi daga wajen Ubangijinku. To sai aka ce wallahu yahtassu bi rahmatihi man yasha, Allah yana keɓanta da rahamarsa ga wanda ya so. Wallahu zul fadlil azim, Allah ma'abocin falala ne mai girma. To sai aka ce ma nansakh min ayat, ba wata aya da za a goge aw nunsiha ko a mantar da ita. Annasi wal mansukh kenan, ana samun annasikh wal mansukh, wanda za mu zo bayani akan annasikh wal mansukh. Shine akan iya samun wata aya a goge ta, ko dai a goge ta kwata-kwata daga cikin Alkur'ani, ba tilawarta ba hukuncinta. Sannan ana iya samun nasikh wal mansukh, ana iya karanta aya amma hukuncin baya. Ayar dai karatun yana nan, amma hukuncin a saƙon da aya take ba a aiki da shi. To ana iya samun wannan, za mu zo mu magana. To shine aka ci ma nansakh min ayatin, babu wata aya da za a goge daga cikin Alkur'ani, aw nunsiha, ko a mantar da ita, Shine a mantar da ita daga zuciyar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, da Ibn Abbas da sauran malamai suka ce idan manzo Allah aka saukan masa da aya da daddare, to sai a mantar da shi kafin safiya. Ana so a cire wannan a daga cikin Alkur'ani, to shine aunon si hada ko a mantar da ita. To sai aka ce na'ati bi khairin minha, za mu zo da mafi alkhairi fiye da wannan din ita aya, aw misliha, ko kwatankwacin ta. In an goge ta ko an canja wata, to za a zo da wacce ta fi ta alkhairi, za a zo da ko kwatankwacin ta ko wacce ta fi ta alkhairi. Kaman ayan nan cikin suratu Ma'ida, ya ayyuhal ladzina amanu shahadatu bainakum idza hadara ahadakum al-maut hina al-wasiyati ithnani dhawa adlin minkum aw akharani min ghayrikum in antum darabtum. To wannan kaga an goge hukuncin wannan aya. Da kuma aya da ta magana a wa ulul arhami ba'dhum aula bi ba'dhin fi kitabillah, da aka ce bayan an ce annabi aula bil mu'minina min anfusihim, wa ulul arhami ba'dhum aula bi ba'dhin fi kitabillah min al mu'minin. Kaga da ana tabanni, shine lokacin Zaid bin Harisa, sahabin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda annabi ya riƙe shi a matsayin ɗansa, ya zauna a gidansa, ya sa har suna ake ce masa Zaid bin Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ya jingina sunansa da na annabi. To a da a mutum yana iya cin gado idan ka riƙi yaro ka ɗauko shi a matsayin ya zama ɗanka, in ka mutu zai ci gadonka. To sai aya ta sauka ta ce wa ulul arhami ba'dhum aula bi ba'dhin fi kitabillah min almu'minina. Da kuma can suratu Ma'ida, wannan kai suratu Nisa, da Allah yake cewa yusikumullahu fi auladikum lizzakari mislu hazzul unsayayn. To kaga sai aka rarraba wannan gado, aka ce banda irin waɗancan tabanni babu shi, an sauke shi. To shine ma nan sak min ayatin aw nusiha na'ti bi khairin minha, za mu zo da mafi alkhairi fiye da ita wacce muka goge din, aw misliha, ko kwatankwacinta. Alam ta alam, shin ba ku sani ba, ko shin baka sani ba, anna Allah ala kulli shay'in qadir, lallai haƙiƙa Allah mai iko ne akan komai. Alam ta alam, shin baka sani ba, anna Allah lahu mulku samawati wal ard, cewa haƙiƙa Allah maɗaukin sarki mulkin sammai da ƙasa nasa ne, shine lahu din. Wa ma lakum min dunihi min waliyyin wala nasir, ba ku da wanda yake sabanin shi Allah maɗaukin sarki, min waliyin, wani wanda yake majibunci, wala nasirin, ko mataimaki wanda zai taimake ku, sabanin Allah ba ku da wani. To a cikin wannan ayoyi Allah subhanahu wa ta'ala, aya da muka karanta, ya ayyuhal ladzina amanu la taqulu ra'ina, a nan ana hana muminai bayan Allah muminai akan kamanceceniya da kafirai a cikin zantukansu da ayyukansu. Saboda su Yahudawa sun kasance suna nufin wannan magana da wannan magana da suke faɗa tauriya ce, kamar da na faɗa ɗazu. Lafazi mai harshen da kun karanta balaga, akwai a tauriya a cikin balaga, za a zo da magana wacce take mai harshen damu, magana mai guda ma'ana guda ɗaya ce ta, amma tana nufin ma'ana guda biyu. Shi ne akwai irin su itinabi, ko akwai tashbihi, akwai waye a cikin balaga. To an ba da ilimin tauriya. To tauriya su a nan kafiran suna, ko Yahudawan suna nufin tauriya, suna nufin tauye darajar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da faɗa waccan kalma din. Allah ya la'ance su. Saboda haka sai aka ce idan kuka yi nufin, ya ku mumine, za ku ce manzon Allah ka saurare mu, kada ku faɗi irin waccan kalma ta ra'ina, tana nufin wawan cikinmu kenan, kar ku faɗi irin wannan. Shine rauna, suna nufin wanda yake wawan cikinsu, kamar yanda ya zo a cikin suratul Nisa aya ta 46 da Allah yake cewa minal ladina hadu yuharrifuna al-kalima an mawadhihi wa yaquluna sami'na wa asayna wasma'a ghayra musma'in wa ra'ina layyan bi alsinatihim wa ta'anan fid din walau annahum amanu walau annahum qalu sami'na wa ata'na wasma'a wanzurna lakana khayran lahum wa aqwama walakin la'anahumullahu bi kufrihim fala yu'minuna illa qalila. Anan Allah ya ce daga cikin waɗanda suke Yahudawa yuharrifuna al-kalima an mawadhihi, suna juyar da kalma daga bugiranta sai su juya ta, wa yaquluna sami'na wa asaina, suna cewa mun ji mun saba, ma'ana mun ji abin da manzo Allah ya faɗa To amma kuma za mu saba, ba za mu aikata ba. Wasma'a ghaira musma'in, ka saurara, kai ba abun sauraro ba ne, ka saurari mu ya ma'aikin Allah, ko ba za mu saurari ka ba. Wara'ina layyan, su ce wara'ina, su faɗi wannan kalma layyan bi alsinatihim, suna karkatar da harasansu, wa ta'anan fid din, da kuma suka a cikin addini da suke yi. Walau annahum qalu sami'na wa ata'na wasma'a wanzurna, Allah ya ce da a ce sun ce ka saurare mu, ko sun ce sami'na mun ji, wa ata'na mun yi biyayya, wasma ka saurara, wanzurna ka dakata mana, lakana khairan lahum, to yadda da yafi alkhairi a gare su, wa akau, sannan kuma da yafi kasancewa hanya ta daidai, da yafi daidaito abin da ya dace. Walakin la'anahumullahu bi kufrihim, sai dai Allah ya la'ance su ne da kafircin su. Fala yu'minuna illa qalila, ba su imani ba sai kaɗan daga cikin su. To a nan aka ce la taqulu ra'ina wa qulu zurna wasmu, ake hana mu'minai irin wancan kamanceceniya da zantukan Yahudawa, domin a manufarsu shine su tauye darajar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Ya zo a cikin hadisai wanda labarurka ne zo cewa idan har a lokacin da idan suka zo za su yi wa manzon Allah sallama sallallahu alaihi wasallam, ce sama alaikum, sama alaikum, ma'ana mutuwa kenan. Sai sama alaikum maimakon assalamu alaikum, ka ce sama mutuwa kenan. To sai su suka zo za su yi manzon Allah sallama, sai su faɗi wannan kalmar sama ɗin. Sai manzo Allah ya ce idan suka yi muku wannan cewa alaikum, ko ta tabbata a gare ku wannan addu'a da kuka yi, za su ce sama alaikum, ko kaga mutane suna kuskure kenan, wanda za su ce sama alaikum ko salamun alaikum ko kuma assalamu alaikum, shine abin nan gaisuwa ta musulunci ko sallama. Da haka da yawa wasu na faɗan wannan, suna yana roƙa ma mutuwa ma kai baka sani ba, ko na ta sama, ko yana ta mutuwa ta tabbata a gare ka, ka ce wa alaikum salam. To saboda haka su Yahuda abin da suke kenan, sai ce sama in su zo wajen manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, sai ya ce wa alaikum. Ka san kuma addu'ar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ma'ana yana yi take tafiya sai ta tabbata. To a cikin hadisai ma an samu irin wannan, in suka ce assalamu alaikum, wa samu shine maut, mutuwa kenan. To sai aka umarce mu da mu ce wa alaikum, su sahabbai haka suka ce a wannan lokaci. Sannan ya zo a cikin wani hadisi, a hadisin Ibn Umar radiyallahu ta'ala anhu, yake cewa manzo Allah ya ce bu istu baina yadai sa'a bisayfi hatta yu'badallaha wahdahu la yushrika bihi, ma'ana la yushraka lahu ko la sharika lahu. Manzo Allah ya ce an aiko ni tsakanin tashin alkiyama da takobi, me cewa a yaƙi wanda suka kafirce bayan an kira wasu, an kira wasu, an kira wasu, ba irin manzo Allah hakurin da bai yi ba. Da ƙarshe sai da aka ce faqatulul mushrikina haisu wajadtumuhum wa khuzuhum wa hasuruhum, ko aka ce a tafi a fita a je a yaƙe su. Saboda haka sai aka ce a fito a yaƙe su. To a nan ma manzo Allah ya ce an turo shi da wannan cewa a zo a yaƙi mushrikai da takobi har sai an shaida an bauta wa Allah shi kaɗai ba shi da abokin tarayya. Da ƙarshen hadisin sai yake cewa waje ilati zullatu a wasagara alaman khalafa amri wa man tashabbaha bi qaumin fa huwa minhu. Manzo Allah yake cewa aka sanya kaskanci da kuma wulaƙanta ga wanda ya saba wa al'amari na, umarni na, inji manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Kaskanci ya tabbata ga wannan wanda ya kama da mutane, to yana cikin su. Wanda kake kwaikwayon sa baya cikin addinin ka, kana tafiya irin tasa, kana sa ka irin nasa, saboda wani kafiri ne dan bal, sai kake irin askin sa, ko kake irin shigarsa, ko kake irin sa takalminsa, ko kake irin maganarsa, ko kake irin tafiyarsa, ko kake wani ado da yake sa agogo ne ko waye kake da saboda shi kake sawa. Wanda ya kama da su wasu mutane to yana cikin su, ya zama su, kuma a ranar kiyama za a tashi ka tare da su. Wannan shine abin da aya take nufi, tana ɗaukar cewa kada ku ringa kwaikwayon kafirai a cikin ayyukansu da zantukansu. Shine la taqulu ra'ina, duk wata ba ma ra'ina din ba, duk wani abin da ya shafi Yahudawa suna yi bai kamata ka kwaikwaye su ba. Akwai lokacin da manzo Allah ya zo Madina sallallahu alaihi wasallam, sai ya samu Yahudawa suna yin azumin Ashura. To sai manzo Allah ya ce me yasa kuke azumta wannan rana, rana Ashura?
Sai suka ce ai ranar da muke nuna godiyarmu ne ga Allah ya tsiratar da Annabi Musa da mutanensa ga sharrin Fir'auna lokacin da ya biyo su, falan ma tara aljam'ani qala ashabu Musa inna lam mudrakun. To wannan to sai Allah ya tsiratar da shi ko fa anjaynakum wa aghraqna ala fir'aun. Saboda haka to wannan sai suka ce bari mu dinga yin azumi din wannan shekara ta zagayo watan Muharram 10 ga wata. Sai manzo Allah yake cewa na hana haƙu bi Musa minku, mu muka fi cancantar Annabi Musa da kusa da shi fiye da ku. Sai manzo Allah ya ce ai azumin, yayi azumin Ashura da kansa kuma ya umarta ayi. To sai ya ce in Allah ya kai mu shekara mai zuwa za mu saba Yahudawa, tunda su suna na 10, mu sai mu haɗa 9 da 10 domin a saba Yahuda. Kuma kafin shekara mai zuwa sai Allah ya karɓi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. To kaga manzo Allah a cikin ɗabi'unsa da halayensa da ayyukansa baya so ya tarayya da Yahuda. Duk abin da aka ce Yahudi yana yi ko Yahuda suna yi, to manzo Allah yana ƙoƙarin ya saba irin nasu. Wani hadisi ma ya ce ku yi sallah sallu fi alaikum, ko ku yi sallah da takalmi ku, domin Yahuda ba sa sallah da takalmi, ko ku yi da takalmi. Musamman wajen da yake irin masallaci na da turbaya ce, ba shimfiɗa ba tayil, za ka yi da ka yi sallah da takalmi a kafarka, matuƙar ka duba ƙasansa ba datti. Sannan kuma inda za ka yi zamto suna da ilimin abin, kaka je ƙungurmin ƙauye ko a ga kana sallah da takalmi sai a ce wannan ya zo da sabon addini. Ya zamto in za ka yi ka karantar da mutane suna da ilimi. Sannan kuma nan za ka shigo mana nan masallacin da takalmi ka ce ai kai Ahlus sunna ne, sunna za ka ko ka ce ai hadisi ka karanta saboda zafin kai ka shigo wannan masallaci ka ce ai na karanta hadisi annabi yana sallah da takalmi, ai dukan ka za ba za a baka ba. Ana magana akan wajen da yake in wajen masallaci ne sai kai, ko wajen da zafin rana sai kai, ko masallacin ba shimfiɗa sai kai da shi. Amma ana magana akan irin wancan su masallacin da ma kamar yana gaya muku ba shimfiɗa, ƙasa ce. To a wasu abubuwan rashin fahimtar addini yake sa a wasu a rigima da wasu mutane a cikin addini. Su sun karanta hadisi guda ɗaya ko biyu sai a zo a yi ta rigima da su. Wataƙila ma hadisin ma mansuki ne, an goge shi. Akwai hadisi mansuki shi ma kamar yadda aya ake sauke ta. Wani hadisin ya zo ya sauke hukuncin wani hadisi, wanda a cikin Bulugul Maram akwai wannan a hadisin da aka ce duk abin da aka dafa sai an canja abin nan ko wancan hadisin kai in ka ci naman raƙumi ka canja alola, in ka ci naman dabbobi kanana kamar tinkiya da awaki sai ka ba za ka canja alola ba. To akwai hadisin da ya zo sai yake cewa tunda shi wannan a da abin da wuta ta taba shi wannan ba sai an abin nan ɗinsa ba ko wannan bayani. To sai ya nuna cewa ko da naman raƙumi ne da yawa su malaman suna tafiya akan wannan ba sai an canja alola ba, wasu kuma suna tafiya akan cewa yana nan hukuncin wannan hadisin, in ka ci naman raƙumi sai ka canza alola, in naman dabba ce karama kamar tinkiya da akuya da sauransu shi wannan ba a canza masa alola. Kuma akwai hikimomin da ya sa aka yi wannan. Insha Allah ummu nasaba ta zo za mu kawo maganar malamai a ɓangaren wannan hadisin da hujjojinsu da kuma hikimar da ta sa aka faɗi wannan hadisin. Sannan akwai hadisai misalai da yawa da suke nuna cewa hukunci kaza annabi ya ce kaza, daga baya an canja kuma wannan hukunci din. To shine a nan aka ce an sanya kaskanci da wulakanci ga wanda ya saba umarnin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda ya kama da mutane to yana tare da su. A nan ana yin hani mai tsanani da kuma narko da ake faɗa ga mai ko ma'ana kwaikwayon wanda yake kwaikwayon kafirai a cikin zantukansu da ayyukansu da kayansu da idinansu da ibadunsu, duk yana shiga da duk al'amura dai da za a ci wanda shari'ar musulunci bata shari'anta ba, Yahudawa kaga suna yi kake yi, to wani an hana ka. Kamar shiga Yahudawa, zantukansu, irin wannan kalma da aka ce la taqulu ra'ina, duk wata kalma da take da harshen damo za ka gaya wani mai daraja ba ma annabi ba ko wani mutum wanda kuke mu'amala da shi na cikin ka guji wannan. Ka samu kalmar da take ma'ana guda ɗaya, kalmar da ba za a hararo, ka san kuma akwai kalmar da take tana da ma'ana guda biyu, to amma mafi kusan shine mummuna kalma. Kana faɗa abin da yake na kusan shine mummunan za a hango, ba wai wancan na nesan ba wanda yake na alkhairi. Saboda haka sai a nisanci wannan, ba a san irin tauriya. Kalma Tana ɗaukan ma'ana guda biyu, kuma mummunan shine wanda mutane suka fi sani da kalma. To nisanci wannan, kaka dinga faɗa wannan kalma, ka faɗi wacce take da an ji za a gane abu kaza kake nufi. To zantukan Yahudawa kenan, wannan ɗabi'a su ce juyar da magana, juyar da magana ɗabi'a ce ta Yahuda. Ga abin da kaza yake nufi, to amma su kuma ma'ana saɓan haka suke nufi. Allah ya hana ka wannan a cikin wannan aya. Sannan ayyukansu shi ma kamar yadda muka ji manzo Allah yana saba ayyukan Yahuda, baya kwaikwayon su. Haka shigar su, kamar misali a ɓangaren abin da ya shafi kwalkwal ko aski, ka je a ringa ma kwalkwal, ma'ana kan kai ringa kyalli, an hana wannan, Yahuda ne suke yin wannan. Da kuma barin gashin baki da aske gemu, Yahuda ne, maza Allah ya ce kaku ko awful liha ya, sannan kuma ya ce wa qassi sharif, ku cika gemu sannan ku datse gashin baki, kakka bar shi busu busu ko kamar bishi ko saboda barazana. Eh, ba wannan ko wannan ɗabi'a ce ta Yahuda, su suke barin gashin baki sai da kuma aske gemu, sai su yi kwalkwal kansu ya take. To za ka ci ka daina wannan, ka saba musu, ayyukan Yahuda ne. Za ka yi saisaye in ba a aikin hajji ba, manzo Allah ba yi ba. A aikin hajji ne yake aske kansa gaba ɗaya, ya fi lada a nan. Amma bayan rayuwarsa kuma shine sai a saisaye kawai, ba sai ka kwalkwale kanka. Sannan kuma aka aske gemu, fuskar ka ta abin nan ko, to ba a san wannan. Sunna manzo Allah shine a bar wannan gemu sannan a datse gashin baki. Kaga ayyukan Yahuda shine aske gemu da barin gashin baki, sannan da kuma idukan su. To a nan idin Yahuda yana ɗauka abubuwa da yawa. Akwai kamar idin miladi da ake ko ba ana yi a nan ba, Happy New Year shine idin miladi. Su kuma Yahuda su ne idin miladi Isa alaihi salam shi suke. Ma'ana duk lokacin da shekarar Annabi Isa ta zagayo, ranar da ya rasu, sai a yi idi na tunawa da rasuwarsa ko haihuwarsa. To wannan asali Yahuda su suka fara ƙirƙirar wannan, a ce wane ya mutu ko ranar haihuwar wane, za a dinga tuna ranar da aka haife shi, ko yau shekarar wane kaza, 90 ko 70 ko 50, bari a tuna a yi fati ko a yi wannan da yake da suna, a ya ake ce masa birthday ko, eh, a yi wannan a tuna abin nan ɗin shekarar mutum ta tafi. Wannan ɗabi'a ce ta Yahudawa, maza Allah ya hana ka wannan. A cikin wannan aya karar abin la taqulu ra'ina, malamai sharhin da suka ayyukan kafirai ka kwaikwaye su, kamar idi miladi din da kuma wannan idi miladi Isa da kuma na Happy New Year ko kuma birthday din da ake, duk ɗabi'a ce ta Yahudawa, ba ɗabi'a ce ta musulunci. Manzo Allah bai taɓa yi ba, sahabbai ba su taɓa yi ba, tabi'ai ba su taɓa yi ba, atba'u tabi'in ba su yi ba. Sai a ƙarni na huɗu, a ƙarni na huɗu aka samu mawalid ko maulid da ake samu da sauransu da aka kirkiro shi, aka ce da niyyar mai tunawa da haihuwa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, law kana khairan ma sabquna, da alkhairi shi zai fara. Manzo Allah ya ce to yana na tara ku zan tuna ranar da aka haifi ni. Ko bayan manzo Allah ya bar duniya, sabai ce yau za mu tuna yau shekarar manzo Allah ɗaya da barin duniya, bari mu taro na nuna farin ciki ko mu taro na nuna alhini na barin manzo Allah duniya. Ba a samu wannan ba, sabai ba su ba. To ɗabi'a ce ta Yahuda, su suka fara ƙirƙirar wannan idin. Kuma idi a musulunci shine abin da ake yin sa duk shekara, duk shekara. In wannan shekara ta zagayo a yi, in wannan shekara ta zagayo a yi, ba ana ta guda ba ko da ba san shi ba. Da fita shine ake yi duk shekara a fita, wanda a musulunci babu wannan. Daga baya aka ƙirƙiro ta, shekaran baya duk ba a santa. Da iya rana ɗaya kawai ake, rana haihuwa ko? Eh, yanzu kuma sai a ce to akwai ranar suna, akwai taron wata, akwai rakiyar wata da sauran, har na Shehu ma ana yi. An yi wa Annabi kishiya kenan. To kaga ba dan annabin ake ba kenan. Saboda haka illar bid'a kenan, ba ta da garanti, ba ta da garanti. Kullum kwaskwari mata ake. In aka ga kun kamar yadda wani yake cewa yanzu ai an daina irin wannan taruka a masallatai da waye da sauransu, to bari a kirkiro takuta ɗin nan saboda mutane ba sa zuwa wancan. Saboda haka wannan za a fita a yi ta gai a gari. To wata shekara ko wani lokacin za ga an kirkiro kuma wani sabo, saboda ba addini ba. Addini tun da aka haife ka, aka haifi iyayenka da kakanninka, ka taso kaga ana salloli guda biyar na sun taɓa canjawa? Sallah azhar shekara 1000 ita ake ko ba ita ake ba? Saboda addini ne, bata canja ba. Yanda ake yin ta lokacin Annabi haka ake yin ta a wannan lokacin.
Ba taɓa canjawa, saboda addini ne an rawaito shi sannan an yi wahayinsa. Amma duk abin da ba addini ba to zai iya canjawa. Zan iya zuwa in ce to ai wannan abin da ake ai na ga ya tsufa, bari in kawo na zamani masa kwaskwarima, ya dace a shigar da kaza, a cire kaza, a sa kaza, saboda ba addini ba ne. Don haka yana da kyau a gane wannan. To shi yasa aka ce kwaikwayon Yahuda kamar su idin nasu a dinga zuwa wani waje. Sannan kwanaki muna magana da wani akan hadisin nan da manzo Allah yake cewa la tushaddu rihal illa ila salasati masajid. Ba a niƙar gari kai takanasta zuwa wani gari dan kai bauta a wani masallaci in ba masallatai guda uku ba. Duk masallacin duniya daraja su ɗaya da wannan masallacin da kowanne masallaci na duniya, in banda masallacin guda uku su kaɗai ne aka ce in kai sallah akwai daraja ta musamman: masallacin Annabi na Madina da masallacin Makka da kuma Akasa Kudus ke. Duk wani masallaci na ƙasa ba a ɗauka ka niƙi gari ka ce zan je ƙasa kaza masallaci kaza dan in sallah a ciki, wani ya saba suna, ba wani lada da za ka samu. Ba a ziyartar masallaci, sai dai me a je a yi ziyartar garin da ba wai dan masallacin da in ba masallacin Madina ba fa, da Makka da Madina da Kudus su kaɗai ne ake niƙar gari daga wata ƙasa ko daga wani gari a je a kai ziyara cikin wannan masallacin don me a samu daraja ta musamman akan salloli fiye da sauran masallaci. Duk masallacin duniya daraja su ɗaya a wajen Allah maɗaukin sarki. In kai sallah a wannan masallacin da wancan masallacin da wancan masallacin da wata ƙasa duk ɗaya ne, in ban da wannan guda uku. An gane ko? Shi ne idi, a riƙi wani waje da za a dinga zuwa bautar wajen duk shekara. Za mu juya ɓangaren abin da ya shafi waliyai, ko shi ma ana zuwa duk shekara ziyartar kaburburan waliyai. A ce to duk shekara za a je wata makabarta ta musamman da ake zuwa a ziyarci kaburrukan waliyai, a yi taro, wanda ba mu san wannan a cikin musulunci ba, babu shi. Ziyara ta tabbata, ziyartar makabarta. Manzala ya ce zurul qubura tuzakkirukum al-akhirah. Manzala ya ce ku dinga ziyartar makabarta akai akai, za ta tuna muku lahira. Amma ba a keɓance wata rana ko wani wata ko wata shekara ba. Manzala da zai tara sahabbansa ya ce ku zo mu je baki a garkar a ziyarci ƴan uwan mu sahabbai da suka shahada. Sai dai wani lokacin ya tafi shi kaɗai, wani lokacin ya tafi da sahabi kaza a je a yi ziyara. Amma ba a mai da abin al'ada a ce specific akwai wata rana ko wata shekara ko wani wata ba. Kaga shi ma wannan an mai da abin idi kenan. Abin da ake yin sa duk shekara sunansa idi, shi ne ake kiran idi a musulunci. Wannan shi ma kaga ya saba suna, ya saba addini. Ziyartar makabarta ko yaushe za a iya zuwa, kowace kuma za a iya zuwa ta unguwarka, ba wata sai ka je wata makabarta ta wata unguwa ko wani gari ba. Duk matattu sunansu matattu. Saboda haka ko ina ka je a makabarta za ta tuna ma lahira. Yan uwanka ne a kwance shekara kaza ko sati kaza da ana tare da wani, gashi yanzu ya zama yana kwance a cikin kabari. Wannan imani wannan zai tuna maka cewa rayuwar ba ta da tabbas. Shi yasa aka ce a dinga zuwa makabartu akai akai, lokaci bayan lokaci. Wannan shi ma yana nuna maka a wannan aya duk yana ɗauka wannan ma'ana aya, kwaikwayon Yahudawa a cikin idukansu da kuma ibadunsu, kamar yadda muka ji wancan hadisin na manzo Allah da ya je suna azumin Ashura, kaga sai canja da kuma sallah da takalmi, nan ma sai ya ce ku saba musu. To shi yasa aka ce la taqulu ra'ina wa qulu zurna wasma'u walil kafirina azabun alim. Kafirai suna da azaba wacce take mai raɗaɗi. La taqulu ra'ina ya zo a cikin wani hadisi cewa da aka ce la taqulu lil inab al karam walakin qulu al habbatu wala taqulu abdi walakin qulu fataya fataya. Wannan aka ce kada ku ce wa inabi karam ko sai dai ku ce alhabba, ko kuma kada ku ka ce da wani mutum dan aikin gidanka ka ce bawa na, ko bawa na zo, sai dai ka ce yaron aiki na ko wanda yake mai min hidima. Kada ka faɗi wannan dan me tawaye daraja. Idan ka ce bawa na, asali bawa yana kasancewa ne ga Allah, za a ce bayan Allah. Kaga nan ma za ta ɗauki ma'ana guda biyu kenan. In ka ce abdi sai aka ce fataya, sai dai ka ce yaro na ko mai min hidima ko ɗan aikin gida na, ba za ka ce bawa na ba.
Shi ma kaka faɗi wannan, shine yana la taqulu ra'ina wa qulu zurna wasma'u. Walil kafirina azabun alim. Ma yawaddu allazina kafaru min ahli alkitabi, waɗanda suka kafirce daga cikin ma'abota littafi ba sa so, walal mushrikina, haka ma mushrikai ba sa son an yi nazzala alaikum min khairin min rabbikum, a saukar da wani alkhairi daga wajen Ubangijinku a gare ku. Wannan yana bayyana mana tsananin adawa ta kafirai daga cikin ma'abota littafi da mushrikai da suke wa musulmai da musulunci tun daga wancan lokacin har zuwa yau, suna tsananin adawa da musulunci da musulmai. Saboda haka kuma wala yazaluna yaqatilunakum hatta yaruddukum an dinikum in istata'u. Ba za su gushe ba suna yaƙar ku da komai ta kowace fuska da makami, ko da yake an daina gazul askari yanzu, sai dai gazul fikiri ko an daina ma yaƙi. Ko duk da haka ana yi ma, kamar irin Gaza da sauransu ana yi na askari din da makamai a ringa kashe musulmi ana waye, duk ana yin wannan. To amma yanzu an wuce wannan da yawa, sai dai gazalu fikiri ake yaƙar kwakwali, a yaƙe ku, a shagaltar da ku, a kawo muku abin da zai raba ku da addinin cikin hikima, cikin salo wanda ku ba ku ankara ba, har sai kun yi waye gari kun zama Yahudawa. To shine ma yawaddu allazina kafaru min ahli kitabi walal mushrikina an yunzala alaikum min khairin min rabbikum. Ba sa so a saukar da wani alkhairi daga wajen Ubangijinku. Ana maka gargaɗi akan kamanceceniya da waɗannan bayan Allah mushrikai Yahudawa. Wallahu yahtassu bi rahmatihi man yasha. Allah yana keɓanta da rahamarsa ga wanda ya so. Allah yana keɓanta wannan rahamarsa ga wanda ya so daga cikin bayinsa. Dan Allah ya saukar wa da wani bawa wata daraja ko wata falala, bai kamata kai hasada ba. Am yahsuduna an-nasa ala ma atahumullahu min fadli faqad atina ala Ibrahim al-kitaba wal hikmata wa atinahum mulkan azima. Hasada kenan. Hasada mugun ciwo, kamar yadda Hausa suka ce, shine kyashi. Me yasa wani zai samu kaza ni ban samu? Me yasa wani zai yi kaza ni ban iya ba? Me yasa wani zai yi kuɗi ni ba ni da shi? Me yasa wani yake da ilimi ni ba ni da shi? Kana fa adawa da Allah ne ba. Duk wanda yake hasada, kana mana kana kalubalanta Allah ne. Allah, me yasa zaka ba wani kaza ni baka ba? Directly abin da kake ke. Am yahsuduna nas ala ma atahumullahu min fadli. Allah ne ba su. Hasada illa ce, hasada mugun ciwo. Domin an ce alhasada ko ta'kulu alhasanat kama ta'kulu naru alhaqaf. Ita hasada tana cin kyawawan ayyuka kamar yadda wuta take cin itace, haka take cinye ma ayyukan kan alkhairi in kana hasada. Kullum mai hasada hankalinsa ba kwance kyau, ba shi da kwance hankali, ba shi da nutsuwa. Kullum ta motsa masa ba bacci ma ba zai iya ba. To shine min sharri wa min sharri hasidin idza hasad. Kullum kana addu'a daga sharrin mai hasada yayin da hasada ta motsa mai, kana neman tsaron Allah, Allah ya kare ka daga sharrin sa, Allah ya mayar masa da kaidinsa kansa. Wa radallahu allazina kafaru bi ghaizihim lam yanalu khair. Saboda haka wannan hasada din shine ni'matu zawali, ma'ana ni'matu zawali, ni'matul ghayr, kamar da ake faɗa, shine ka dinga tamanni ko zawalu ni'matul ghayr, kana fatan ni'imar wani wanda yake ba kai ba ta ringa ma'ana ta gushe ya rasa ta. Hasada malamai sun kasa ta kashi biyu ko uku. Kashi na farko shine Allah zai ba wa mutum wata daraja ko dai ilimi ko dukiya ko hikima ko waye dai, to sai kai ƙoƙarin kai ta fatan ina ma ya rasa wannan abu ya dawo wajenka, shi ya rasa kai ka samu. Wannan ita ma hasada ce mai ɗan sauƙi sauƙi. Hasada ta biyu mafi muni shine ka dinga kwaɗayi da fatan wane yana da kaza, Allah ya sa ya rasa kai ma ka rasa, kowa ya rasa, mutuwa kaskokin. Ita ce mafi sharrin hasada, ko mafi sharrin hasada, ya rasa kai ma ka rasa, a zauna haka. Ita ma hasada ce mafi muni kenan. Akwai hasada wacce take ana kiranta gibda, ko gibda kenan. Ita wannan ta halatta a musulunci. Hadisi ya tabbata, hadisi manzo Allah yake cewa sallallahu alaihi wasallam, la hasada illa fi snatai. Ba a hasada sai a cikin abubuwa guda biyu. Ita gibda din kenan. Rajulun atahu Allahu malan. Na farko mutumin da Allah ya bashi dukiya, Fasallatahu ala halakati, sai dinga ciyar da wannan dukiyar wajen biyayya Allah da taimako da ciyarwa da addini. To sai mutum ya dinga cewa ina ma ni ne wani mai irin waccan dukiya, in ringa aikin da yake yi, ni ma an samu lada. Wannan ya halatta ka dinga jin wannan, ya za a yi ko kai ta fata wane ne yake kaza, ni ba ni da shi. Sahabbai sun yi wannan. Lokacin sahabbai suka zo suka ce ya ma'aikin Allah, zahaba ahlul dusuri bil ujuri, ma'abota dukiya sun tafi da lada. Kaga gibda ɗin suke kenan. Suka ce ai ma'abota dukiya sun tafi da lada, muna jin damuwa, mu ba mu da kuɗi ya ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam, me za ka gaya mana wanda za mu maye gurbin abin da suke mu ba ma yi? To sai ya ce ku dinga tasbihi, subhanallah, kabbara, Allahu akbar, hamdala, alhamdulillah, ku tai, ku je ku yi tai, za a ba ku ladan sadaka, tunda ku ba ku da kuɗin da za ku fitar ku yi sadaka. To sai ƴan uwansu masu dukiya da kuɗi su ma sai suka ji labarin saƙon da maza Allah ya gaya musu na cewa a dinga tasbihi da hailala da hamdala, su ma sai suka ɗauka suna yi. Sai suka sake dawo suka kawo ƙara wajen manzo Allah sallallahu suka ce ƴan uwanmu ma abota dukiya sun ji abin da ka gaya mana, su ma suna yi, ya za a yi? Manzo Allah ya ce zalika fadlullahi yu'tihi man yasha. Wannan ai falalar Allah ce yake ba da ita ga wanda ya so, ga kuɗi, ga tasbihi ko ga istighfari, ga hailala, su suna da wannan shikenan, sai dai ku haƙuri. Kaga wannan gibda ce. To sai ka dinga jin fatan cewa wani yana da dukiya yana aikin alkhairi, ba fa kuma dukiyar da ake ashararanci da ita ba. Kaga wani yana shan giya ko wani yana kaza da dukiyarsa, ka ce ina ma ni ma a zama irin sa, wannan ba a kiranta gibda. Sannan na biyu shine rajulun atahu Allahu ilman, mutumin da Allah ya bashi ilimi yana aiki da shi wajen taimakon addini da kuma al'umma da musulunci, ko da na boko ne, in dai ya bi hanyar da zai taimaki al'ummarsa da shi da kuma addinin musulunci, zai shiga wannan. Sai kai gibda, ina ma ni ne mai ilimin wani, kamar likita ne, Allah ya bashi ilimi da abin da yake likitanci, yana taimakon al'ummarsa, yana rubuta musu magani, yana duba su, kai ta jin ina ma ni ne wani, in samu irin wancan ladan. Wannan shine hassada mai kyau a musulunci, wanda ka ringa jin ina ma kai ne wani, ina ma ka samu irin falalar wani, dan kai aiki irin nasa. To wallahu yaqtasu bi rahmatihi man yasha, ba magana hasada kenan. Allah yana keɓanta rahamarsa ga wanda ya so. Wallahu dhul fadlil azim, Allah ma abocin falala ne mai girma. To sai aka juya ma nan sakin min ayati, Allah ya ce ba wata aya da za mu goge aw nunsiha ko mu mantar da ita. Ma nan sak ana nufin ma namhu min aya, ba wata aya daga cikin ayoyin Qur'ani za mu goge ta, mana aw nunsiha ko mu mantar da ita, a waye gari a gadi an manta ta daga cikin kiraza, mazala ya manta ta kwata-kwata, an ɗauke ta, Allah baya so a yi hukunci da ita a wannan lokaci, an ɗauke ta. To shine ma na saka min ayatin aw nusiha na'ati bi khairin minha, za mu zo da mafi alkhairi fiye da ita wacce muka goge ko muka mantar da ita din, aw misliha ko kwatankwacinta wacce ta yi daidai da ita. Kamar misali akwai hadisin da ya zo, akwai aya da ake cewa a sheku wa shekhatu iza zanaya farjumuhuma albatta. Wannan aya Qur'ani ce a da, sai aka goge ta, ma'ana tsoho da tsohuwa ko ma'ana ana nufin bai aure da wacce ta yi aure. Iza zanaya, idan suka yi zina su biyun, farjumuhuma albatta, ku jefe su ku yi musu rajamu. Kaga ba aya rajamu a cikin Alqur'ani yanzu, sai dai hukuncin yana kuma akwai, kuma sai ka lalubo ka kama. Sai dai ta zina da aka kawo, da aka ce wala yashhad azabahuma ta'ifatun minal mu'minin azani la yankihu illa zaniyatan aw mushrika, ko kaga wannan zina aka ce ai musu bulala ɗari ɗari a cikin suratul Nur. Normal zina aka yi magana ta saurayi da budurwa, za a yi musu bulala 100, a tsare su ko a kore su shekara guda. Aka ce wal yashhad azabahuma ta'ifatun minal mu'minin, idan za a yi musu wannan hukubar a samu wasu ɓangare daga cikin mu'mini a yayyabe wajen a taru dan ya zama izina ga wanda suke yan baya. Ba a ɗaki za a yi musu bulala ba, a tara mutane za a yi, a ce ga wani za a yi masa rajin, a za a yi masa bulala ta haddi da wanci. To kaga wannan ko iya wannan ai wani ba zai ba. To ita kuma wannan ayar rajamu kaga an goge karatunta, Amma kuma hukuncin yana nan. Hadisai sun tabbatar da haka. Wani kuma aka ce law kana libna adam wadiyani min zahabin labtaga lahuma thalithan, shi ma yana ciki. Aka ce da dan adam zai kasance yana da kwari guda biyu na dukiya na zinari, to da yayi kwaɗayin a ce ya samu na uku, saboda burin dan adam. Can da aka ce alam ya'ni lil ladzina amanu an takhsha'a qulubuhum li dhikrillah wa ma nazala min allazina wa ma nazala min alhaqi wa la yakunu kal ladzina utul kitaba min qablu fadala alaihim al-amad faqasat qulubuhum. Kaga wannan amad shine me yake da suna wannan burin ko burin. Kaga akwai hukuncin yana nan, aya kuma karara ba ita. To shine ma'ana saka min ayatin aw nusiha na'ati bi khairin minha wa misliha. Wata malamai suka ce ana iya ɗaukar wani hukunci daga wata ayar a kai shi zuwa ga wata ayar, yana ɗaukar wannan, ko mu canza ta gaba ɗaya, ko kuma a canza abin da yake halal ya koma haram, abin da yake haram ya koma halal, abin da yake ya halatta ya koma abin da ake gargaɗin yin sa, abin da ake gargaɗi akan yin sa a ce ya halatta yanzu a yi shi. To duk yana ɗaukar wannan ma'anan saka min ayatin aw nusiha nati bi khairin minha aw misliha. Sannan aw nusiha, a malamai suka ce aw nusiha kamar Ibn Abbas radiyallahu ta'ala anhu yake cewa kana mimma yanzilu ala nabi sallallahu alaihi wasallam alwahyi bil layli wa yansahu bin nahar. Ya kasance yana daga cikin abin da yake sauka ga annabi sallallahu alaihi wasallam na daga cikin wahayi, in ya sauka da daddare sai ya manta shi da yini, ma'ana da safin an waye gari. To shine aunun si hada, an mantar da wannan aya, an ɗauke ta gaba ɗaya, an ban masa, an tabbatar masa wanda ake so. Kazalika ma'ana linusabbita bihi fu'adak wa rattalnahu tartila. Aw nunsiha na'ati bi khairin minha, Allah ya ce za mu zo da mafi alkhairin ta ita wannan aya. Saboda haka sai aka ci a wata aya sanu quri'uka falatansa ko illa ma sha Allah. Kaga illa ma sha Allah, Allah ya ce da sanu za mu karanta maka alqur'ani ba za ka taɓa manta ba illa ma sha Allah, sai abin da ya so ko abin da Allah ya so. Shine awnun siha din, ma'anan sak min ayatin ko nati bi khairin minha aw misla aw nunsiha. To kaga sanu quri'uka falatansa aw nunsiha ke, za mu karanta maka Qur'ani ba za ka manta ba illa ma sha Allah aw nunsiha, sai abin da Allah ya so. Wata aya Allah yake cewa wazkur rabbaka idza nasita, ka ambaci Ubangijinka idan ka manta. Wannan sai yake tabbatar da cewa a cikin haƙƙin annabawa Allah yakan iya sanya a mantar da su wani abu, ɓangaren abin da ya shafa na kamar shi manzo Allah za a mantar da shi a cire wannan ayar a ɗauke ta, amma ɓangaren abin da ake so kuma annabawa ba sa mantuwa, ba sa mantuwa abin da yake na shari'a. Ko lokacin da aka yi wa annabi sallallahu alaihi wasallam wannan sihiri bai manta shari'a ba, ba abin da ya cakudu na shari'a, yana nan yanda yake. Abin da yake manta shi ne abin da ya shafi rayuwa da yake gaya wa Nana Aisha sai ya aikata kaza bai san ma yayi ba, yayi kaza na ɓangaren rayuwa banda wahayi, banda wahayi. Sani quri'uka halatansa illa ma sha Allah, za mu karanta ma alqur'ani ba za ka manta ba. Saboda haka qur'ani yana nan yanda yake haka yake, ba abin da manzo Allah ya manta, sannan kuma ba abin da manzo Allah bai karanta ba na alqur'ani, sai dai ayoyin da aka canja su, ko dai a canja karatun su, a ɗauke su, a goge karatun da hukuncin, ko a tabbatar da karatun hukuncin baya nan, ko kuma hukuncin yana nan karatun baya nan. Shine ma'anan sak min ayatin aw nusiha na'ti bi khairin minha aw misliha. Alam ta'lam anna Allah ala kulli shay'in qadir. Shin baka san cewa Allah shi mai iko ne akan komai ba? To can da aka ce na'ti bi khairin minha aw misliha, za mu zo da mafi alkhairin ta ko kwatankwacin ta ita wannan aya. Me ake nufi da wannan? Ana nufin a wata aya akan iya saukar da sassauci, a sauƙaƙa akan wani al'amari da aka yi hani akan baya. Kamar misali a cikin suratul Anfal, inda Allah yake cewa ya ayyuhan nabiyyu hasbukallahu wa man ittaba'aka minal mu'minin, ya ayyuhan nabiyyu haridil mu'minina 'alal qital In yakun minkum 20 sabiruna yaglibu 200 wa in yakun minkum mi'atun yaglibu alfan min alladhina kafaru bi annahum qaumun la yafqahun. A da kenan aka ce mutum 10 su kara da 100, 100 su kara da 1000, haka hukuncin yake. Sai Allah ya ce al'ana khaffafa Allahu ankum wa alima anna fikum da'afa. A yanzu Allah ya sauƙaƙa muku dan an san cewa akwai rauni a tare da ku. Fa iyyakum minkum mi'atun sabiratun yaglibu mi'atayn. Idan ya kasance mutane guda 100 masu haƙuri a cikin ku za su kara da mutum 200, kowane mutum zai ɗauki mutum biyu kenan. Kaga sassauci ne. Na tafi khairin minha aw misliha, aw khairan minha. Sannan aka ce wa in yakun minkum alfun yaglibu alfaini bi iznillah. In ya kasance mutum 1000 a cikin ku za su yaƙi to su kara da mutum 2000, kowane mutum ɗaya mutum biyu kenan. Kaga shine takfif kenan. Nati bi khairin minha aw misliha. Alam ta'lam anna Allah ala kulli shay'in qadir. Shin baka san cewa hakika Allah shine mai iko akan komai ba? Alam ta'lam anna Allah lahu mulku samawati wal ard. Shin baka san cewa hakika shi Allah shine wanda yake mai mulkin sammai, mamallakin wannan sammai da ƙasa ba? Wa malakum min dunihi min wali wala nasir. Ba ku da wanda yake kuma bayansa wani wanda yake majibinci ko mataimaki. A nan a wannan aya Allah yana shiryar da bayansa zuwa ga cewa wanda yake sarrafa al'amura yake tsara su shine Allah. Abin da ya so kuma yake farawa. Wa rabbuka yakhluqu ma yasha wa yakhtar. Ubangijinka yana halitta abin da ya so da abin da ya zaba. Saboda haka halitta da umarni da jujjuya al'amura suna hannun Allah. Yana halitta abin da ya so, sannan yana saukar da abin da ya so. Zai sa wani ya zamto sa'idi dan aljanna ko wani kuma ya zamto shaqi, da hannun Allah yake. Sannan yana saukar da abin da yake maslaha, abu mai kyau ya saukarwa a cewa ne yana da lafiya, lafiya Allah yake ba da ita. Sannan rashin lafiya Allah shi yake saukar da ita ga wanda ya so. Sannan yana datar da wanda ya so zuwa ga hanyar daidai. Sannan yana tabar da wanda ya so daga cikin bayansa. Yana yin hukunci a bayansa, a cikin bayansa da abin da ya so. Yana halatta abin da ya so, yana haramta abin da ya so, yana halatta abin da ya so ko. Sannan yana gargaɗi akan wasu abubuwa, sannan yana halatta wasu abubuwa. Ya hukumu ma'ana ma yuridu la mu'aqqiba li hukmihi. Allah yana yin hukuncin abin da ya so, ba a bibiyar hukuncinsa a biyo a rushe shi. Hukuncin Allah mu'aqqib kenan ko? A ce bayan Allah ya saukar da wani hukunci ko ya faɗi wani abu, a ce wani zai yi bita da kulle ya biyo wannan hukuncin ya rushe shi, babu, la mu'aqqiba li hukmihi, shi Allah madaukin sarki. Saboda haka la yus'alu amma yaf'alu wa hum yus'alun. Allah ba a tambaye su akan abin da ya aikata, bayan su ake tambaya, su ne abin tambaya. Yana jarabta wanda ya so daga cikin bayansa, sannan yana umarni da wasu abubuwa wanda a cikinsa akwai maslaha ga wanda ya aikata waɗannan abubuwa ɗin. Sannan yana hani akan wasu abubuwa wanda a cikinsu akwai mai illa. Dukkanin biyayya da abin da yake kwatanta al'amura suna kasancewa ga Allah maɗaukin sarki, a misalta umarninsa da kuma abin da ya yi umarni, abin da ya hani kuma sai a nisanci shi. To shine alam ta'lamu anna Allah lahu mulku samawati wal ard, alam ta'lamu anna Allah ala kulli shay'in qadir. Tawilin da malamai suka wannan aya shine alam ta'lam ya Muhammad anna li mulku samawati wal ard wa sultaniha duna ghairi. Aka ce kamar da yanda malamai suka fassara wannan aya shine, shin baka sani ba ya kai Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam cewa ni nake da mulkin sammai da ƙasa da mallakar su saɓanin wani na, ina yin hukunci a cikin su da abin da ya so na so kai, sannan ina umarni a cikin su da abin da na so, ina hani a cikin su da abin da na so, sannan ina goge abin da na so, ina canja abin da na so daga cikin hukunce-hukunce na, inji Allah subhanahu wataala. Wannan shine alam ta'lam anna Allah ala kulli shay'in qadir, alam ta'lam anna Allah lahu mulku samawati wal ard wa ma lakum min dunillahi min wali wala nasir.
Wadda kasirun min ahli kitabi law yaruddunakum min ba'di imanikum kufaran hasada, wanda za mu zo mu karanta. Amma ana sai aka ce am turiduna an tas'alu, ka karanta ko ba karanta wannan? Am turiduna an tas'alu rasulakum kama su ila Musa min qabl wa man yatabaddal al-kufra bil imani faqad dalla sawa'a as-sabil. Idan mun zo za mu tashi daga kan wannan aya insha Allah, duba da lokaci ya riga ya cin mana. Saƙon da ake so a gaya ma a nan shine a cikin waɗannan ayoyi Allah subhanahu wataala yana gargaɗin mumine, sannan yana shiryar da su akan kamanceceniya da Yahudawa a cikin ayyukansu da zantukansu da ɗabi'unsu da komai, domin ba zai haifar ma da ɗa mai ido ba. Shi yasa manzo Allah da ya zo ya ɗabbaka haka a aikace, duk abin da aka ce Yahudawa suke yi to sai ƙoƙarin saba musu, baya tarayya da su a cikin abu, sai ya yi ƙoƙarin ya saba musu. To amma yanzu mutanenmu da yawa za ka ga mutum ya zama bai Yahudi a aikace, ko da bai fito ya ce shi bai Yahudan ba, tunda sun ce wa qalu lan yadkhul aljannata illa man kana hudan aw nasara tilka amaniyu. Ko wannan shine burin su, suka ce ai ba wanda zai shiga aljanna kwata kwata sai wanda ya zama to bai Yahude. Nasara ma su ma suka ce haka. Aka ce wannan burace buracen su ne na karairai da suke yi. Saboda haka kakkai kwaikwayi Yahuda a ɗabi'unka, ka zamto ba Yahudi. Abin da yake kawai a Yahudanci ya zo shi za ka ringa ɗabbaka, ba ka saitawa da addini. Abin da ya zo a boko ko abin da ya zo a zamanance, doka ta ɗan adam, constitution da aka yi, ko kuma abin da 'yan adam suka zauna suka fara shi, ka ce shi za ka ringa yi, dole kai ta hauka, ba za ka taɓa daidai ba. Tunda Allah shi ya fi sanin abin da ya dace da ɗabi'arka. Ɗan adam Allah shi ya halicce ka, sannan kuma ya san abin da ya zamto maslaha a gare ka, sai aka saukan ma da Qur'ani da hadisai, aka turo manzo Allah ya maka bayanin Qur'ani dan a seta. Amma ka ce zaka kauce wa Qur'ani da sunna, ka bi wani abin da ɗan adam ya tsara da wanda da tunaninsa wanda yake mai rauni, ɗan adam irin ka, to dole ba za ka yi daidai ba. Saƙon Allah Qur'ani kullum ana karantawa, khairul hadi hadi Muhammad, sannan fa inna asdaqal hadis kitabullah, mafi gaskiyar zance shine littafin Allah. Duk wani littafi bayan Qur'ani da hadisin manzo Allah za a iya samun kuskure a ciki, kowanne za a iya samun kuskure tunda dan adam ne suka yi shi. Amma bayan Qur'ani da hadisi babu kuskure a ciki. Abin hadisin da ya tabbata daga manzo Allah kenan ko sallallahu alaihi da kuma ayar Qur'ani babu kuskure. Amma duk wani littafi da na adam zai zauna ya rubuta shi, duk iliminsa sai an gano kuskure saboda gazawarsa, dan adam ne bai cika ba ta da yake. To da haka ana hana ka akan koyi da Yahudawa a cikin dukkanin ɗabi'unsu. Sannan kuma an tabbatar maka da cewa an samu nasik wal mansukh. Wannan ilimi ne na ulumul Qur'an, Quranic science kenan. A ilimi ne mai zaman kansa wanda ya karanta Quranic science zai gani an kara amana madda ce mai zaman kanta za a karanta a diploma ko ɓangaren jami'a. Akwai shi a cikin Quranic science, za a karanta annasikh wal mansukh. Semester za ka yi shi, sannan kuma ilimi ne mai zaman kansa wanda za a karanta shi, ilimin mukan wanda ba lokaci, ilimi ne mai faɗin gaske. Nasikh wal mansukh za a kawo maka ɓangaren abin da ya shafi wata ayan ma lokacin saukarta, ta sauka da rana ko da daddare, da cikin ulumul Qur'an da daddare ta sauka ko da safe ko da yamma, a lokacin damuna ko lokacin bazara, sannan a wanda lokaci ta sauka, duk za a maka wannan bayani, madaniya ce ko makiya ce, duk a cikin wanda za ka gane. Domin ma nan min ayatin aw nusiya kenan na tafi khairin minha aw misliha. Sannan ana nuna maka Allah mai rangwame ne, mai tausayin bayansa ne, duk abin da zai zamto kunci da tsanani ga bayi sai a sassauta musu, a kawo sauƙi. Sannan aka nuna cewa Allah shi ba suka ce mun ji mun yi biyayya, to sai aka ce a bar shi haka. To da ƙarshe to sai Allah ya saukar da rukusa, aka ce la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha, Allah baya tilastawa rai sai abin da za ta iya, laha ma kasabat wa alaiha maktasabat. Rai tana da abin da ta aikata na alkhairi za ta same shi, haka na sharri ma za ta same shi. To saboda biyayyar da sahabbai suka yi, sai aka zo aka sassauta musu. Kamar can da aka ce suka tambayi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam cewa allazina amanu wa lam yalbisu imanahum bi zulmin ulaika lahumul amn wa hum muhtadun. Aka ce wanda allazina amanu suka yi imani wa lam yalbisu imanahum bi zulmin, ba su takuda imaninsu da zalunci ba.
Ulaika lahumul amnu wa hum muhtadun. Waɗannan su ne masu aminci kuma su ne shiryayyu. Sai abin ya tsanani ga sahabbai, hankalin sai ya tashi, suka zo suka ce ya Rasulullah, ya ma'aikin Allah, ayyuna ya ɗigo zalim, waye daga cikin mu zai iya wannan aiki da wannan aya? Ai ba wanda zai iya, kowa yana zalunta kansa, ba wanda ba a ce ba zai iya zalunta kansa ba. Sai ya ce ai ala taqra'una qawlu ma'ana qawlu Abdullahi Luqman al-Hakim. Ya ce shin ba karanta faɗin wannan bawan Allah mai hikima ba, Luqman al-Hakim, da ya ce inna shirka la bunayya la tushrik billah inna shirka la zulmun azim. Ai shine az-zulm din ana nufin wanda suka yi imani ba su cakuɗa imanin su da shirka ba, ba wai zaluncin kai ba ko zaluncin wani da za ka yi, wannan kowa zai iya yi, ko kanka ma za ka iya zalunta. Sai sabai hankalin su ya kwanta. Kaga duk wannan rukusa ce. Addini sai ya zo sai ya maka bayanin wannan da a cikin Alkur'ani za a maka wannan bayani. Sannan wanda suke da Qur'ani zalla, suke aiki da Qur'ani zalla, su ma raddi ne akan su, akan waɗannan ayoyi. Domin akwai ayoyin da kamar rajamun can da muka yi magana ɗan, kaga ba aya rajamu ƙarara yanzu a cikin Alƙur'ani. Ashe kuwa shekatu iza zana ya farjumu huma albat, ko in suka yi zina a jefe su. To a cikin Qur'ani yanzu an ɗauke ta, an ɗauke wannan ayar, sai dai hukuncin yana nan. To ina za ka samu hukuncin? In ka ce Qur'ani dalle da Qur'ani za ka yi aiki, to nemo aya da ta ce ayar rajamu an yi zina wanda suke da aure, babu ita, babu ita. Hadisai kuma sai suka tabbatar a cikin hadisi manzo Allah yake cewa sallallahu alaihi wasallam, la yahillu damri'in muslimin illa bi ihda thalas. Dan jinin mutum musulmi baya halatta sai da ɗayan abu uku. Sai aka ce a sayi zani na farko kenan, wanda ya aure ya zina. Kaga hadisi ya tabbatar ko. Sannan wa nafsu bin nafs, da ran da ya kashe rai, wa tariku li dinihi ala mufariqu lil jama'a, zuwa ƙarshe. Wannan shi ma zai fito maka da wannan bayanuka a cikin waɗannan ayoyi a taƙaice. Lokaci ya riga ya cin mana, sai in Allah ya kai mu sati mai zuwa ko kuma gobe za mu yi muhadara insha Allah mai taken insha Allah a wasu kurakurai da mutane suke aikatawa da kuskuren fahimta a cikin wasu ibadu. Insha Allah idan muka zo za mu ji waɗanne ne, domin haska mutane don su gyara. Shine manufar da ake ɗaukar irin waɗannan mawdu'at ake tattaunawa a kansu. Don me? Mu ji mu gyara, mu yi aiki, mu tsira tare ko? To shine manufar. Allah ka samu dace. A wannan na faɗa daidai, Allah ka ba lada ni da ku baki ɗaya. Wanda ne kuskure, Allah ka yafe mun ni da ku baki ɗaya. Marasa lafiyan mu gida da asibiti, Allah ka ba su lafiya, Allah ka tashi kafaɗin su, ka sa ka fara ne. Mamatan mu da suka mutu daga cikin dukkanin al'umma musulmai, Allah ya ji kansu, Allah ya musu rahama, Allah ya sa aljanna makomarsu. Mutuwa in ta mu ta zo, Allah ka sa mu cika da kyau da imani, ka sa ƙarshen makoman mu ya zamto aljanna baki ɗaya. Halin rayuwa da kunci da tsanani da sharri da abubuwa marasa kyau, Allah kare mu, Allah ka mana sauƙi da taimako da gare ka bi rahmatuka ya arhamar rahimin. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Assalamu alaikum.
Sannan kuma muna buƙatar al'umma ga duk wanda ya ga bidiyon mu ya yaɗa shi ta hanyar group group na kamar WhatsApp, ga kuma abin da ya shafi su TikTok, Facebook, hanyar dai sadar da zumunta. Ya kamata duk wanda ya kalli bidiyon mu ya yaɗa shi. Sannan kuma ga masu son su kawo wannan tasha ziyara, hanya a buɗe take. Za su iya tuntuɓar Malam Mustapha a hanyar lambarsa, sannan su yi masa magana. Hanya a buɗe take in Allah da kamar misali matasa, kowa inda yana so ya kawo ziyara a wannan tasha, hanya a buɗe take.